Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Karamar a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari tana ci gaba da bayyana. Karamar a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari tana ci gaba da bayyana. A lokacin da Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya bayyana cewa akwai malaminsa da Allah ya ba shi karama wanda yake iya haddace Alƙur'ani mai girma a ƙasa da minti 30. Ya bayan Prof ya yi wannan magana, an sami wasu mutane malamai, kai hatta malamai daga cikinsu malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala sun fito suna ƙaryata Professor Ibrahim Ahmad Maqari akan wannan magana da ya yi. To karama Profesa tana ci gaba da bayyana. A yanzu haka babban malamin Izala, shahararren malami wanda kowa ya san shi a faɗin Najeriya da wajen Najeriya, shi ma ya bayyana wata karamar da wani malaminsa yake da shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Wanda insha Allahu yanzu ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka don jin wannan karama ta babban malamin Izala wanda malaminsa yake da shi. Wannan malami dai shine Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda shi ma ya fito ya bayyana wata karama da wani malaminsa yake da shi a game da Alƙur'ani. Yanzu za mu sa muku wannan bidiyon Pantami a ji irin karamar. Shin muna so a bambance da karamar malamin Profesa Maƙari da karamar malamin Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, shin wacce ce tafi wani? A bambance. Amma dai a saurari wannan karamar ta Professor Pantami tukun a ji. Professor Maƙari a baya dai an jijji karamarsa, to yanzu ga ta Pantamin, sai a bambance.
Ranar ina jin wani program na ana hira da wani mashhurin makarancin Qur'ani, sunansa a Sheikh Abdulrashid As-Sufi. Yana asalin ɗan ƙasar Somaliya ne, yana zaune a Qatar a yanzu. Maybe kuna jin karatunsa, akwai online da dama. Hatta kira'o'i da malam yake yanzu zamu ga shi ma yayi ta yin su ana recording. Babansa bai da lafiya, aka ɗauke shi daga Somaliya sai aka kai shi Misira asibiti. Yana cikin halin coma. A Somaliya da suka ce halin da yake ciki ba zai farfaɗo ba. A bashi sati 1 ko 2 zai rasu. Suka gagara haƙuri, suka ɗauke suka kai shi Misira asibiti, suka kai shi Cairo. Suna isa aka auna shi, aka ce to yana coma. Eh, yana cikin coma fa, yana ICU, bai san ina yake ba. Yace wallahi na shiga kansa ina karanta Qur'ani, bai sanin inda yake, amma in na yi tuntuɓe a Qur'ani zai gyara mini. Lokacin ina muraja, ina koyon qira'ar, ya ce a cikin coma yake. Yace wallahi idan na kuskure qira'a a haka wannan halin, sai ya bakinsa ya buɗe ya gyara daidai din tukunne koma din. Likitocin suka yi ta mamaki, ba zai iya komai ba, amma aka kuskure Qur'ani a cikin halin coma, bai san inda yake ba, ya samu brain hemorrhage a cikin brain ɗinsa, amma Qur'anin nan bakinsa ya buɗe ya faɗi daidai.
Alhamdulillah jama'a, an ji irin karamar malamin Pantami a Alƙur'ani. Malamin Pantami Allah ya ba shi wata baiwa, ko da baya a hayyacinsa, baya cikin hankalinsa, yana iya karanta Alƙur'ani mai girma. An ji dai yanayin yacce Pantami ya yi bayani dalla-dalla, ya bayyana yacce abin yake faruwa. Shi kuma Professor Ibrahim Ahmad Maqari ga shi cewa ya Allah ya ba wa malaminsa shi ma baiwa ta karama wanda yake iya haddace Alƙur'ani mai girma a cikin minti 30. To amma an zo ana cece kuce. Yanzu 'yan uwa, muna buƙatar da Allah mu ji ra'ayinku, mu ji abin nan ɗinku a comment. Shin da karamar malamin Profesa Maƙari da kuma karamar malamin Professor Pantami, wacce ce tafi wani? Sai mun haɗu da ku a comment section. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttuka daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna jiran comment ɗinku da Allah.